A ce wata ƙasa Turai ta zo tana cewa sai ta lalata kuɗinmu, sannan kuma a ƙara mana bashi, sannan a ƙara mana talauci, muna sai mai da tsada, wai sannan kuma a samu tattalin arzikin ƙasa gyaru. Su Turan da suka ce maka haka ba sa kyauta mutanen su. Duk kayan da suke sayarwa a kanti akwai subsidy a cikinsa, akwai ragowa da ake rage a cikin al'amari. Amma mu a ce wai sai an ƙara mana kuɗin fetur, muna san fetur 670 ko da 80 ko 700, sannan a ce sai an ƙara mana mun kai wajen 770 ko da 60 ko 80. Wannan shirin masifa ce.
So wancan magana da suka yi cewa a ƙara kuɗin man, kun ji an ƙara muku ne da kake tada jijiyar wuya?
Ai su suka sa a ƙara na farko, bana dan a ce za a yi mana ragi. Ai yanzu ya kamata gwamnati ta yi magana, tunda har ana tunanin an fara zancen matatan man Dangote, ya kamata ta zama alheri ga mutanen Najeriya, su zamanto an samu sauƙin mai, saboda a Najeriya za a riga tace man. Bai kamata a sa mutane cikin bala'i ba. Mutane suna nan sai sambatu suke yi, matalauta sun ƙara sau 100% da wancan talaucin lokacin Buhari. Ba wuta, ba ruwa, ba abin da ake. Wannan wacce ƙasa ce?
To baba, ba za a yi uzuri ba, gwamnatin ba gaba ɗayanta da fara mulkin nan ba a fi watanni 6 ba, ku bari ko shekara ɗaya da rabi a ɗan yi mana, watakila a samu sauyin ko?
Daga ran da Yawanci ya janye tallafin mai, mutanen Najeriya suka shiga masifa wadda take babu sauƙi, babu hanya. An sa mutane cikin masifa, kasuwanci ya tsaya. A ji tausayin mutanen Najeriya.